Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allahu la quwwata illa billah. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tafiya take tana zirarar da hawaye masu ɗumi tare da saƙonar zuciya. Kasantuwar niƙab ɗin da ke fuskanta ne ya hana bayyanuwar kukan da take yi ga mutane, duk da dai hakan ɗin bai hana wasu kallonta ba, musamman ma waɗanda suke da tabbacin cewar ita ɗin ce. Cike da nutsuwa da sanyin halinta take tafiya, kanta na ƙasa duk da dai tana sanye da dogon hijabi da niƙaf. Isowarta daidai inda za ta tsaya ne ya sa ta tura murfin ƙofar gidansu wadda ya kasance kalar madara, ta shige cikin gida da sallama. Wata dattijuwar mata na hango da ba za ta gaza shekara 50 ba a duniya, ta ɗago kanta daga ɗiban ruwan da take a rijiya ta amsa mata sallama, "Wa alaiki salam. Ya na ga kin dawo da wuri nan da nan haka, ko dai baki iske shi a gida ba ne?" Niƙaf ɗin da ke fuskanta ta yaye, kamilalliyar fuskan nan nata Saliha ta bayyana, ta ɗan sakar mata guntun murmushi ta ce, "Eh umman mu, na tarar ya tafi kasuwa." Ba tare da ta jira amsar umman tasu ba ta wuce ɗaki. Binta da kallo umma ta yi, ko kaɗan bata yarda da amsar da ta bata ba, ta san ɓoye mata ainihin abin da ya faru a can ta yi, kamar yadda ta saba, gudun kar da ranta ya ɓaci. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya haɗi da girgiza kai, ta ajiye gugan hannunta, ta ɗaure hannunta da ruwan da ta jawo, ta nufi ɗakin da yarinyar ta shiga. A zaune ta iske ta ta zabga uban tagumi tana ci gaba da kukan da take riƙewa, amma jin sallamar umman nasu ne yasa ta yi saurin share hawayenta ta maye gurbinsu da murmushi. Da kallo kawai umma ta bi ta tana mamakin zurfin ciki irin na 'yar tata, ita har tausayinta take ji game da zaman aurenta. Idan bata samu miji na gari ba to lallai za a cuce ta da yawa. Maganar budurwar ne ya saka tunaninta katsewa. "Umma, wasu Zara ba su dawo daga makaranta ba ne har yanzu?" Zama ta yi kusa da ita tare da faɗin, "Ba su dawo ba. Nafisa ma ta kira ni ta ce zuwa yamma za su dawo, za su mata." Daɗina da anti Nafisa kenan, baka isa ka je gidanta ka fito ba tare da ta sa ka aiki ba. San jikinta ya yi yawa wallahi, ita da Zara umma. Har da Zaran ma? Murmushi umma ta yi kawai bata ce komai ba, sai da ta ga budurwar za ta miƙe sannan ta ce, "Jidda, dawo ki zauna mu yi magana." Babu musu wadda aka kira da Jidda ta dawo ta zauna inda ta tashi ta sake zama. "Umma, gani nan, wata magana za mu yi?" Numfasawa umma ta yi sannan kafin daga bisani ta tsare Jidda da idanu. "Jidda, ya kuka yi da abbanku?" "La umma, ai ce miki na ban iske shi a gida ba, ya tafi kasuwa san da na je." "Ban yadda ba Jidda, ni mahaifiyarku ce, ni na haife ku, duk na san halin kowanne daga cikin ku, ki daina ƙoƙarin ɓoye min abin da ya faru, domin ba sabon abu ba ne a gare ni da rayuwata. Umma, ki yi haƙuri, a gani na yawan maimaita maganan ba shi da amfani ne, haƙuri da mantawa da abin da ya wuce shine daidai." "Duk na san da hakan Jidda, faɗa mini." "Shikenan umma, tun da kin matsa na faɗa miki, na iske Abba a gida yana makarin kumallo, bayan mun gaisa da shi ne da anti Amarya, na sanar da shi na zo ne ya taimake mu da kuɗi, su Zara sun koma makaranta, gashi kuma ba su biya kuɗin makaranta ba balle su koma. Gashi Walida ma JSCE za su zana a wannan shekara. Wallahi umma, baki ga yadda Abba da anti Amarya suka hayayyako mini ba, tamkar za su dake ni. Har Abba yana faɗin ba zai gaji da takaicin haihuwar 'ya'ya mata ba har ma ya koma ga Allah. Wai mu ne muka dabaibaye masa duniyarsa, shi ya sa ma ya kasa ci gaba. Shi bai ga amfanin 'ya'ya mata ba. Ina ma laifin sayar da mu da yake ya riga ya rantse sisin kwabinsa ba zai taɓa kashewa akan karatunmu ba. Gara ya saya wa su Khalifa ice cream, ya san duk tsiya nan gaba maza ne za su amfane shi." Kuka ya sarƙafe ta, ta kasa ƙarisa maganar da take, ta faɗa jikin umma. Shiru umma ta yi, ta kasa komai sai dai ƙoƙarin haɗiye sabon abin da ya taso tokare mata maƙoshi take, yayin da hannunta ke bugun bayan Jidda alamar rarrashi. Jidda ta katse ma umma tunani tare da faɗin cewa, "Umma, wallahi duniyar nan ta fice min akai. Wata rana nakan ji tamkar zancen abbanmu da yake faɗa gaskiya ne, mata ba mu da wani amfani da ya wuce a cikin al'umma, ba mu da wani amfani da ya wuce kawai A haife mu, mu ma mu haifa, mu yi aure mu haifa, babu wata gudumawar da za mu iya kawowa a duniyar mu. Mu ne muke ɗaukar ciki, mu yi goyonsa wata 9, mu haihu, mu yi renonsa. Haka zalika mu ne muke tarbiyyar mutum har ya kai matsayin da zai kai, amma mace ita ce mutum mafi ƙasƙantarwa da zai fara renawa a rayuwarsa. Mace ita ce zai fara ɗauka mara muhimmanci, mace ita ce zai fara ɗauka mara mutunci, mace ita ce zai fara kira mai ƙaramar ƙwaƙwalwa, ita ce zai fara kira mai ƙaramin tunani, ita ce wadda zai fara kallo a matsayin takalmarsa, abin takawarsa a koyaushe. Yayin da kuma mata mu ne jagorori kuma jigon al'umma, amma mu ake maidawa makaskanta. Umma, abbanmu yana mana haka. To Umma, mai kike tunani akan mazajen da zamu aura? Idan sun mana zamu ji haushi? Anya kuwa Umma, abbanmu yana da sauri. Umma ta rufe wa Jidda baki tare da faɗin, "Kul Jidda, kul Jidda, kar ki kuskura na ƙara jin kin ƙara faɗan hakan. Ko ma dai menene, mahaifinku ne, bai cancanci duk wani mummunan furuci ba. Addu'a ita ce kawai makamin mu tare da haƙuri. Na gaya miki wannan Jidda, ki riƙe." Jidda ta gyaɗa mata kai tare da share hawaye. Umma ta ce, "Shikenan, zan samu na sai da kujerun ɗaki na domin ku koma makaranta, don kuwa kuna gaban da ya kamata a ce ba za a yi wasa da ita ba. Ko da iya karatun sakandare ɗin kuka samu, Allah ya amfana. Mutum dai ya samu abin fidda kai a duk inda ya tsinci kansa. Ke ma da baki yi ɗin ba, da ke da ‘yar uwarki, Allah ya ba ku miji na gari wadda zai kula min da ku kamar yadda ‘yar uwarki ta yi dace da miji." "Amin Umma, amma bai kamata ki sai da kujerun ɗakin ki ba Umma. Mu dai jira mu ga yadda Allah zai ko zai biya ɗin, ko kuma uncle zai dawo da wuri ya biya, domin na san shi ma hankalinsa yana nan akan karatun nan." Jidda kenan, ke ma dai kin san halinsa, ba sai na faɗa miki ba, in dai har abban ku ne. Mu dai jira ya hayan ɗin kawai mu ga dawowansa. Shiru Jidda ta yi tare da haɗe wani mugun abu mai kama da maɗaci da ya tokare mata makoshinta. Zai take da za ta samu wani irin dama ko matsayi akan maza, da maza masu hali irin na abbanta sun shiga uku, don duk sai ta ci ubansu. To lallai shine wadda abbanta shine wanda za ta fara hukuntawa kafin na bayansa in ba su shiga hankalinsu ba, tare da koyar musu da yadda za su martaba ‘ya'ya mata a rayuwa, su fahimci ‘ya'ya mata ma ‘ya'ya ne. To wannan farko kenan daga cikin littafinmu na yau, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Farko fa kenan, gashi kuma ko sunan labarin ban faɗa muku ba. To bari dai mu gani, zan faɗa muku sunan yanzu ba da jimawa ba, amma ba abin da zan iya cewa dai labarin ya fara a nan maƙotanmu ne. Wato asalin labarin ya fara a maƙotanmu kamar yadda na faɗa muku, wato jihar Adamawa Yola. Alhaji Zakari Yaro ɗan asalin jihar Adamawa ne, amma mazaunin garin Kano ne. A cikin Kano ya buɗe ido ya gan shi tun zamanin ƙuruciyarsa. Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa tuntuni, amma mahaifiyarsa ne ta ci gaba da kula da shi, tana ba shi duk abin da ya kamata. Bayan rasuwar mahaifin shi ma sai ta ce to ba za ta koma Adamawa ba, me za ta yi? In ta ci gaba da harkoki da al'amuranta a garin Kano kamar yadda aure ya kai ta. Har lokacin da ya girma ya mallaki hankalinsa ya kai manzalin aure, da kanta ta ba shi damar ya nemo matar aure a nan garin Kano ko a cikin 'ya'yan Kanawa. Ina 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 can jihar Adamawan Yola, a nan ta kai shi a cikin 'ya'yansu na dangi da suke Adamawa ya zaɓo mata. Cikin ikon Allah ya zaɓo matarsa 'yar dangi, domin kuwa a can Adamawa tushensa ya ɗauko ta, hasali ma auren zumunci ne aka yi musu, yayin da mahaifiyarsa ta yi murna sosai da zaɓin nan, ta sa masa albarka. Ta sanya albarka matuƙa. Ba da ɓata lokaci ba aka fara shagalin biki na 'yan gata, domin kuwa su dukansu biyun su kaɗai iyayensu suka haifa, ita ma ita kaɗai, shi ma shi kaɗai, daga shi sai ƙaninsa ya haya. An sha biki an inda amarya Aminatu ta tare a cikin birnin Kanon Dabo. Zama aka yi mai cike da nagarta da ƙaunar juna, so da ƙauna, suna matuƙar son junansu, inda Amina sai da ta shekara 3 a gidan mijinta kafin Allah ya bata ciki. Ku zo ku ga murna a wurin Zakari da mahaifiyarsa da ƙaninsa Yahaya.
A kullum fatan Zakari Aminatu ta haifa masa ɗa namiji kyakkyawa. Wata rana har takan ji haushi a yadda yake nuna ƙiri-ƙiri ya fi buƙatar a haifa masa ‘'ya'ya maza. Idan kuma ta haifi mace fa, kenan zai ce baya so? Idan wannan tambayar ta zo mata a rai, hankalinta yakan yi mummunan tashi ba kaɗan ba. Ta rasa yadda za ta yi zuciyarta ta iya karɓan hakan ɗin. Allah mai iko kuwa, ciki na isa wata 9 a wani daren ranar Lahadi Amina ta tashi naƙuda gadan-gada wajen asuba. Da taimakon Allah da kuma taimakon surukarta ta haifo yarinyar ta mace kyakkyawa. Tunda mahaifiyar Zakari ta amsa ta sanar masa da abin da aka haifa, ya canza fuska. Munnan da yake yi ta koma ciki ba tare da ya ɗauki yarinyar ba, inda ya buga takalminsa ya fice, bai dawo gida ba sai dare. Wasa-wasa dai Zakari ya ki ɗaukar yarinya. Huɗu ba ma makwabcinsu Yahaya ne ya zo, Yahaya ne ya kira wani makwabcinsu ya zo ya mata huɗuba bisa umarnin mahaifiyarsu, inda aka yi ma yarinya huɗuba. A kayan shagali na suna da ya saya kuwa, sai da ya raba uku ya kawo kashi ɗaya, yayin da mahaifiyarsa bata san abin da ke faruwa ba, a gabanta ɓoyewa yake yi. Sai a daren suna ne da ta ga kayan da ya kawo, takaici ya mugun kama ta. An kiransa ta yi domin jin ba'asi, nan ya fara kame-kame, ita kuwa ta balbale shi da faɗa, inda take shiga ba nan take fita ba, yayin da shi kuma ya ci gaba da bata haƙuri da neman afuwa. A daren ne ya kawo sauran kayan. A washe gari kuwa aka sha shagalin suna, yarinya ta ci suna Saudat. Bayan haihuwar Saudat, zaman Amina da Zakari sai ya canza alƙibla, inda ya janye mata duka-duka. Ta damu sosai, ta danne zuciyarta darajar mahaifiyarsa da yake ci da take kyautata mata da gudun tsinka igiyar zumuncin da suka yi shekara da shekaru suna ginawa iyayensu. Saudat tana da shekara 2 ta sake samun ciki, nan ma Zakari ya ƙara ƙwallafa rai a haihuwar ɗa namiji. Wannan kenan. Haka ya dawo ya ci gaba da riri ta Aminatu, ita dai mamakinsa take ainihin, amma bata tattaɓa cewa da shi komai ba har cikinta ya kai lokacin haihuwa. Tabɗi an kuma kenan, in ji masu iya magana, domin ko wannan karo ma Aminatu mace ta ƙara haihuwa. Kyakkyawar yarinya, son kowa kin wanda ya samu. Ita dai murna ta yi ba kaɗan kaɗan ba, ta gode wa Allah da wannan kyauta da ya mata, amma a dai a gun Zakari ba haka ba ne, domin kuwa jiya ya ƙara tsanar Amina ba kaɗan ba, wai don me za ta cika masa gida da 'ya'ya mata? A wannan karo kuwa lokacin da ya takalo ta da fitina ba ta ɗaga masa ƙafa ba, ta masa tatas. Wannan shine silar guntulewar aurensu. Sai a gidansu aka raɗa wa yarinya suna Hannatu, domin kuwa Zakari ya ce ya bar mata yarinya baya so. Ran mahaifiyarsa ya kai ƙololuwar ɓaci, ta tattara kayanta ita ma ta koma Adamawa da Yahaya. Shekaransu ɗaya da rabuwa da Aminatu ya ƙara aure, wadda da ƙyar mahaifiyarsa ta amince. Nan ma sai da baban Aminatu ya sa baki. Sai dai a wannan karo auren da Zakari da ya yi da Aisha bai yi ƙarko ba, domin ko tun a haihuwar farko suka raba jiha sakamakon haihuwar ɗiya mace da ta yi mai suna Zulaihat. Ita ma ya ce baya so, ya bar mata. A nan ɗin ma sosai mahaifiyarsa ta fusata, amma bisa haƙurin da dangi suke bata ne yasa ta haƙura. Zakari ya ƙara auren Ramma. A haihuwar farko Ramma ma ta haifa mishi ya mace. Tashin hankali kenan, domin kuwa Zakari ya kai ƙarshen fusata da haihuwar mata da ake masa. A cewarsa haihuwar ya mata ba ta da amfani kwata-kwata, sai dai ɗora maka nauyi da ɗawainiya. Rayuwa kenan. Ita dai ɗin ma bata kai labari ba, ya ɓalle igiyan aurenta tare da bar mata yarinyar mai suna Nafisa. Ta ce ba za ta riƙe ba, dole riƙon Nafisa ya koma hannun mahaifiyarsa da take Adamawa. Bayan aurensa da Ramma sai da ya shekara 4 bai ƙara zancen aure ba. Sai kuma rana tsaka Allah ya haɗa shi da ‘'yar shuwa, wato Yagana. Zakari ya haɗu da Yagana ne a jihar Adamawa lokacin da ya zo gaida mahaifiyarsa, yayin da Yagana kuma sun zo bikin maƙwabtarsu ne mahaifiyar Zakarin. Dan kuwa soyayya ta kullu tsakaninsu, a tsakanin Yagana da Zakari, duk da dai sukarsa da na auri saki da ake yi da kuma ƙin haihuwar ‘ya'ya mata da aka yi ta kawo mata. Ba a ja lokaci ba manya suka shigo magana, aka je Maiduguri aka ɗauro auren Yagana. Sai da ta yi sati 2 a Adamawa kafin su taho garin Kano, bisa mugun gargaɗi da dogon sharaɗi da mahaifiyarsa ta yi masa, kuma ta ce idan har ya saki Yagana, Allah ya isa bata yafe masa ba ko da bayan ranta ne. Turƙashi dandan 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 yau ake yin ta kenan. Ya Allah ya Rabbi, ka gafarta wa iyayenmu kurakuransu. Amin summa amin. Wannan kenan farko daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa. Ya dace ya gyara abinsa.
Wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Rabbi, ka bani ikon faɗar abin da zai amfanar da al'umma baki ɗaya, ka tsare harshena daga faɗar abin da zai cutar da ku da ni baki ɗaya. Littafin Mutum da Duniyarsa kenan. Allah ka gafarta wa mahaifana, abin alfaharina, da duk 'yan uwa musulmai da suka kwanta dama. Wannan littafi tukuici ne a gare ku, ‘'yan uwana, ina godiya. Alkhairin Allah ya kai gare ku a duk inda kuke. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mutum da Duniyarsa kenan, kashi na ɗaya, wanda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul. Haka zalika wannan labari mai taken Mutum da Duniyarsa ya samu ɗaukar nauyi ne daga Hajiya 'yar mutan Nijar, Mamar Joli. To, ga dai labarin kinan bisa taimako na Ubangiji. Allah ya bani iko da lokaci na fara kawo miki shi. Ki sauraro lafiya, tukwici ne ga jama'ar al'ummar Nijar baki ɗaya, sadaukarwa ne ga mutan Najeriya. Zakari dai ya taho da ya ga na garin Kano cike da farin ciki suka fara zaman lafiya. Allah ya bata ciki lokacin ne kuma shi ma ya haya ya dawo garin Kano, suka ci gaba da kasuwancin atamfofi da shaddodi shi da ɗan uwansa Zakari. A wannan karo dai kam ya gana Allah ya taimake ta, ta haifo masa namiji. Ku zo ku ga murna da tsalle da shirin suna a wurin Zakari. Bazintan da ya shirya na suna ba kaɗan ba, raguna ma guda biyu ya yanka manya-manya. An sha shagalin suna, yaro ya ci suna Nuhu. Sai dai bayan suna da kwana 3 yaro ya ce gagarin kunan. Wannan abin ne ya tayar wa Zakari hankali da takaici, har da kukan sariri ris, kai zaka ce wani babban mutum ne ya rasu a gare shi. Ba da daɗewa ba ya gana ta ƙara samun wani ciki. Zakari ya fara tattali tamkar zai maida ta ciki abinsa, don a ganinsa namiji za ta ƙara haifa masa. Sai dai kuma lamarin Ubangiji ba a masa dole ko shishigi a lamarinsa. Lokacin da ya gana ta haihu, sai gashi ta haifi ɗiya mace kyakkyawa. Babu kunya Zakari ya nuna tsantsar tsana da ƙiyayyarsa da takaicin haihuwar ya mace da aka masa. Gashi babu damar sakin ya gana, yarinya dai ta ci suna Hauwa'u, ana kiranta da Jidda. Ko kaɗan Zakari bai damu da Hauwa'u ba. Lokacin da Hauwa'u ta fara girma, ko ciwo take yi babu ruwansa, bare ya saya mata magani ko ya damu. A haka dai Jidda ta kai yaye, aka yaye ta. Ya gana tana samun ciki, nan ma Zakari ya sa ido yana jira ta haifi namiji, amma kuwa sai ga mace ƙiri-ƙiri ya nuna baya buƙata. Yayin da yarinyar da aka haifa ta ci suna Fatima, ana kiranta da Zara. Bayan an yaye Fatima, sai ga wani ciki a jikin Yaga na karo na gaba. Wannan karo dai Zakari bai damu ba, hasali ma ya mai da hankalinsa ne ga kasuwancinsa, tun da dai ya san mace za ta haifa. A haka dai ga baki ɗaya ga shirin auren Yahaya da suke yi. An sha bikin Yahaya da matarsa lafiya Zulaihat, ita ma ta tare a nan cikin unguwar da suke. Amma dai Yahaya ya kama kafin Allah ne, inda ya kawo kuɗin gina ɗan filinsa da ya saya. Bayan auren Yahaya da kwana 23, Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa, yayin da ta ƙara jaddada ma Zakari wasiyarta idan har ya saki Yagana ko bayan ranta bata yafe masa ba, ba za ta yafe ba. Sun sha kuka da alhini rasuwarsu. Kwananta 9 da rasuwa a ƙasa Yagana ta fara naƙuda, inda Zakari ya nuna halin ko in kula a kanta. A cewarsa ba zai wahalar da kansa da dukiyarsa ba a haifa masa wadda ba za ta masa amfani ko kuma ta iya taimakonsa da komai ba idan ta girma, sai dai ya kai ta gidan wani. A haka Yagana ta sha matuƙar wahalan naƙuda, inda ta haifu da ƙyar. Wahalan da ta sha ne ya sa jinin jikinta ya ragu, ta jikkata matuƙa, ɗan da ya zo babu rai. Hankalinsa ya yi mugun tashi matuƙa, ya ƙara jin haushin kansa ainin, domin a ganinsa sakacinsa ne ya sa abu mai muhimmanci da daraja da soyuwa a gare shi ya suɓuce masa, inda ya rungume gawar yaro ya yi ta hawaye da Allah wadai da abin da ya aikata. Inda ya yi ta zagin kansa, da ya kai Yagana asibiti da yanzu ɗansa na nan a raye. Baki kawai Yagana ta taɓe ta ɗauke kanta, takaici da baƙin ciki na cin zuciyarta. Sai da ta shekara kusan ɗaya da wani abu kafin Allah ya bata wani ciki. Zakari ya dage tuƙuru wajen bata kulawa da addu'ar samun namiji a wannan karo. Zan iya cewa tun da Yagana ta haihu kusan lokaci ɗaya da Zulaiha matar Yahaya suka haihu. Zulaiha ta haifo santalelen ɗa namiji, yayin da ita kuwa Yagana ta haifo santaleliyar ‘ya mace.
Kamar Zakari zai mutu mutumin nan naku. Babu wani abin arziki da ya a taron suna tamkar sauran 'ya'yansa na baya. Ranar suna yarinya ta ci suna Hadiza, ana kiranta da Walida saboda sunan mahaifiyarsu Zakari ya sa mata, domin Yahaya kuwa Abubakar ya sa ma ɗansa. Abubakar Saddiq Musaddiq, tushen gaskiya ba. To Allah ka ba mu ikon koyi da halin Annabi da kuma sahabbansa. Bayan haihuwar Walida, take riƙon Nafisa ya dawo hannun Yagana, tunda dai yanzu babu mahaifiyarsu Zakari. Tsakani da Allah Yagana take riƙon Nafisa, in ma ba faɗa ta yi ba, in ba faɗa maka ta yi ba, ba za ka taɓa sanin cewa ba ‘'yarta ba ce. Inda take ba wa ‘'ya'yanta tarbiyya, haka take ƙoƙarin ba wa Nafisa. Duk abin da ta saya musu za ta saya mata. Zakari babu ruwansa da maganar yaran nan, tsakaninsa da su kuwa sai dai hantara da kyara da duka, yaƙi da waye. Yaƙi ya sa su a boko balle arabi. Daga Walida sai haihuwar ya tsaya wa Yagana baki ɗaya. Ita murna ta yi ba kaɗan ba, ‘'yan uwanta ma sun taya ta murna. Da taimakon yayan Yagana aka sa su duk da a firamare da islamiyya, har ma Nafisa. Yahaya ma yana ba da gudumawa a karatunsu, duk da a tsorace yake da yayan nasa saboda a ƙarƙashin Zakari yake har yanzu. Matar Yahaya tana ta haihuwarta cikin ikon Allah, ‘'ya'ya maza take haifa. Shi kuma yana masifar son haifa masa ‘ya mace, amma Allah bai bashi ba. Amma a haka ya ci gaba da kula da su, yana sha'awar yaran nan su Jidda da Zara. Shekaran Walida na 8 a duniya Zakari ya je Makka a wajen aikin hajji, ya haɗu da matar aure mai suna Hajiya Hindatu. Hindatu kuwa irin shaiɗanu gogaggu tantiran matan nan ne masu ido a tsakiyar goshi. Ta taɓa aure, amma haihuwarta ɗaya ta fito, bata daɗe da fitowa ba suka haɗu da Zakari tun a Saudiya. Soyayya ya kullu tsakaninsu, suna dawowa Najeriya ba da ɓata lokaci ba aka yi aure. Ko kaɗan auren nan bai ɗaga wa Yagana hankali ba, domin ita damuwarta yanzu ‘'ya'yanta ne a gabanta. Ta san waye Zakari, idan bai samu cikar burinsa ba na haihuwar ɗa namiji, to ita ma fa Hindatun zai ɗaga mata ƙafa ne, ba zai saurara mata ba. A gida ɗaya aka haɗa su da farko, duk da Zakari yana ginin wani gidansa babba mai kyau da ya fi wadda suke ciki ɗan ƙarami mai ɗaki uku da kicin guda ɗaya da bayi ɗaya a waje. Sosai da sosai Hindatu take ma Yagana, wato umman su Jidda, iskanci kala-kala da rashin mutunci. Su Jidda kuwa ba su isa su wala a gidan ubansu ba, take za ta make su ko ta gobe su. Su Jidda kenan. A lokacin kuma Nafisa na da shekara 19 domin ta isa aure, Jidda tana da shekara 14, Zara tana da shekara 12, Walida na da shekara 10. Babban magana. Nafisa ta bar zuwa boko saboda daga firamare ita ba wani abu, ita da Jidda ba su ci gaba ba. Yayan Yagana da ke taimaka musu, Allah ya masa rasuwa. Ganin nauyi zai yi ma Yagana yawa ne, duk da ɗan kasuwancin da take yi ne yasa ta ce Jidda da Nafisa su yi haƙuri da karatu haka tun da sun gama iya firamare ɗin, ƙanninsu wato Zara su ci gaba. Ba tare da sun damu ko sun yi wani damuwa ko musu ba suka amince. Zara da Walida ne suka ci gaba da karatun boko da Islamiyya, Nafisa da Jidda kuma Islamiyya kawai suke yi. Zuwan Hindatu ne ya ƙara dagula komai da komai na gidan, domin kuwa shekaran ta ɗaya ta haifo ɗa namiji. Murna da shagalin da Alhaji Zakari ya yi kuwa, idan na ce zan faɗa muku shi ɓata lokaci ne. Shekara 2 ta ƙara haifo ‘'ya'ya maza duka tagwaye. Nan filin ƙafa ta ci gaba, domin kuwa gidan da Alhaji Zakari yake ginawa ya kammala duk girmansa, ya ce Hindatu ce za ta koma ciki, duk da abin ya ɓata ran Yagana. A haka ta danne ta ci gaba da ya masa Allah sa alkhairi. A can aka yi sunan tagwayen Hindatu. Bayan suna babu daɗewa Nafisa ta samu miji. Ba da ɓata lokaci ko wani bincike ba Zakari ya ba da aurenta. Takaici ya kama mahaifiyar Nafisa da Yagana, da yake mahaifiyar Nafisa suna mutunci da Yagana sosai saboda riƙon gaskiya da ta yi wa ‘'yarta, ita ma ta yi aure tuni ta hayayyafa abinta. A haka dai aka sha biki. Alhaji Zakari bai yi wa Nafisa abin arziki ba, a cewarsa ba zai zuba jari inda ba zai kwashi riba ba. Komai sai mahaifiyarta da Yagana ne suka yi bakin ƙoƙarinsu da dangi. Alhaji Zakari yana nuna bambanci tsakanin ‘'ya'yansa maza na wajen Hindu wadda suke kira Anti Amarya da kuma su Jidda. Hindatu.
Ta ƙara haihuwar ɗa namiji, yanzu yaranta huɗu dukansu maza ne, Khalifa, Hassan da Hussein da kuma Najif. Alhaji Zakari ya sa su a makaranta mai tsada, duk abin da suke buƙata yana tanada musu. Sun taso 'ya'yan hutu da jin daɗi da gata, shagwababbu ne ainin. Yayin da su Jidda kuma ba haka ba ne ko kaɗan. Alhaji Zakari baya yi musu abu, duk wani abin da zai musu koto na tozarci da wulaƙanci ne, ba kuma zai yi yadda ya kamata ba, sai ya haɗa wata guda bai zo wajen umman su Jidda ba da sunan sauke mata haƙƙinta na aure. Kayan abinci ma sai ya ga dama, sai dai ya haya ne ya kawo yake kawo mata, shi ma kuwa da ya sani ya hana shi. Wani lokaci yakan saci jiki ya kawo musu. Jidda kuwa iyakar ta firamare ita da Nafisa. Yanzu haka shekaranta 20 daidai, tana makarantar Islamiyya, hafiza ce ta Alƙur'ani matuƙa mai girma. Ta yi zurfi matuƙa a fannin ilimin addini, ta halarci makabar musabaku da dama na Alƙur'ani kashi-kashi kuma ta yi nasara. A ɓangaren boko ne ba za a rasa abin da ta samu ba, ƙannenta su Zara ne suke koya mata wani abin da bata iya ba. Da taimakon Uncle Yahaya da taimakon Umma, Zara da Walida suke karatu, duk da makarantar gwamnati suke karatu, da ƙyar da zubin goshi suke iya yi musu abubuwa na buƙatun yau da kullum, duk da dai Allah ya yi wa mahaifinsu arziki gwargwadon hali, babu ruwansa da su. Zara na da shekara 18, tana aji 5 a makaranta. Ta samu matsala ne a wata shekara aka maida ta baya, amma a halin yanzu da ta gama sakandare, ita ma babu laifi tana karatun addini. Walida kuwa tana da shekara 16, ita kuwa tana aji 3 a makaranta, suna zaune, su ne za su zana JSCE yanzu. To an koma hutu, amma dai gashi Uncle Yahaya ya yi tafiya. Shine Umma ta ce Jidda ta je wajen abbansu ko zai taimaka ya ba su gudumawa, amma tana dawowa da ɓacin rai da cin mutuncinsa da na matarsa Hindu, wato Anti Amarya. Wannan fa takaitacce labarin masomin abin kenan na baku. To yanzu mun dawo labari. To alhamdulillah, mun dawo labari kenan, wanda kuma duka-duka a nan nake sa ran zan dakata daga cikin labarin namu mai taken Mutum da Duniyarsa kashi na ɗaya. Sai mu garzaya cikin labarin Mutum da Duniyarsa kashi na biyu domin jin yadda za ta kasance. Tare suke, a yi sauraro lafiya. Mamar Joli, gare ki. To wai ma tukunna kafin ma na rufe, me kuke tunani zai faru? Yanzu a haka za su ci gaba da labarin nan? Kuma a haka rayuwarsu zai kasantu? Lallai kam Zakari zai haɗu da nashi gudumawan jarabawa. Mamar Joli, sai a yi mini haƙuri da uzuri bisa rashi jina a kan lokaci. A huta lafiya.